Kenan ko? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu ta'ala an hadratai wilayati wal khilafa, wala hawla wala quwwata illa billah. Wa ba'd, wannan taro namu baki ɗaya taron manya-manyan mutane, masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya kuma bayan Allah, wanda suka cika abinda Ubangiji yake gaya mana: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Suka cika wato haƙƙin soyayya na wannan martabobi. Baki ɗayanmu da muka taru a nan, babu ƙarami a cikin wannan taron, saboda abin da aka taru saboda shi ɗin babba ne. Illa dai komai ba rasa hassawansa. To ina wato ambaton kowa da martabarsa da matsayinsa, kuma ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, ina gode muku ƙwarai da gaske kan gayyata da kuka yi mana, kuka ba mu dama mu zo mu ba da gudunmawa a cikin wannan janabi babba, janabi wanda yake shine hedikwata sirrin Allah, hedikwata ta sirrin manzon Allah, inda Allah ya tattara walittaka ka cokan baki ɗaya ajiye ta, ya mata hanci a gurin, ya mata idaniya a gurin. Shine halarar wato waliyi wanda yake rufaffen waliyi ɓoyayye, wanda duk inda wali ya kai da tafiya ba zai iya gano shi ba. Allah ya ɓoye mukaminsa sai ga manzan Allah kaɗai sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma alal haƙiƙa duk waliyi tunda aka fari, tunda Ubangiji ya fara halitta har zuwa busa ƙaho, duk wani waliyin da zai samu wani abu a gurin Allah a fadar manzan Allah, to ta hannunsa zai samu. Shine Maulan mu Shehu Ahmadu Tijani Abul Abbas. Mun taru nan don mu wato yi wato wani abu na tarihinsa da kuma bayanin sira ta rayuwarsa kaɗan gwargwadon iko abin da ya samu, saboda teku ne gashi nan da bai da iyaka. Muna fata yadda kuke kyautata mana zato ɗin nan, Ubangiji tabaraka ta'ala dan alfarma wanda muka taru nan saboda shi, Allah ya sa kan mu ji kunyar juna, Allah ya sa kan mu ji kunyar juna daga nan har alkiyama, ya sa muna tare a cikin wannan soyayya. Wannan irin aiki naku babban aiki ne, domin aiki ne wanda yake maudu'i ne na Alƙur'ani. Alƙur'ani da yawa Ubangiji tabaraka ta'ala a cikinsa yana karanta mana tarihohin waliyai daban-daban. Saboda haka tarihin auliya'u yana daga cikin maudu'ai na Alƙur'ani, domin kun san na Maryamu mace ce, Ubangiji ce wa ummuhu siddiqatun. Siddiqiyan nan mukamin wilaya ne babba. Allah yake ambatanta, yake da sunanta da tarihinta da rayuwarta, yake karanta mana da irin karamominta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake mana zancen su Zulkarnaini da Ashabul Kahfi, yake mana zancen irin su Luqmanul Hakimu da irin su Muminu Ali Fir'auna. Dukkan su wayannan waliyai ne na Allah. Ubangiji yake karanta mana rayuwarsu. Ashe zama a karanta rayuwar waliyai bayan Allah sunnar Allah ce, kuma koyi ne da littafinsa, kuma ainihin karanta addinin Allah ne. Shi yasa alhamdulillah mun yi muwafaka babba a cikin wannan zama. Kuma akwai shi wato Sufyan ibn Uyayna, yana daga cikin atba'u tabi'a ne. Akwai wani abu baya fita. Sufyan ibn Uyayna yana daga cikin atba'u tabi'ina. A gurinsa aka ruwaici wannan zance da yake cewa bi dhikri salihina tatanazzalur rahmatu, wato rahamomi suna sauka da ambatan bayan Allah na ƙwarai. To ka kuwa tunda rahamomi suna sauka da ambatan bayan Allah na ƙwarai, hakika wannan zamani namu ya cancanci ƙwarai mu yi ta zancen ahalullahi, mu yi ta haɗuwa domin karanta tarihinsu, saboda bala'an da suke cikin lokacin da ba su da iyaka, da sharrori da musibu ga sunan iri-iri da suke kewayo, da kuma kai hari da ake akan mutuncin bayan Allah.
To haɗuwa domin kuma a girmama su, a darajta su, a faɗi tarihinsu, wataƙila zai sirka waccan masifar, zai sirka wancan dafin da ake yaɗawa a cikin al'umma, ya hana masa tasiri sosai. Shi yasa wannan irin taron namu taro ne babba ƙwarai da gaske mai muhimmanci. Muna gode wa irin su Maulan Mushu Abubakar Atiku, Allah ya kara masa yadda, da suka yi mana wannan littafi Tusamma, wanda aka yi shi da tsatsarkar zuciya da tsatsarkar ruhu aka yi shi. Yau Tusamman nan shekara ta 91 a duniya da yinta. Amma ka gani ita kanta Hausar ma da yawa wasu guraren ba iya gane ba, a ma san Hausar ba da yawa wani lokacin. Amma kaga tare da hakan nan tana ta tafiya tare da zamanin. In zamanin ya juya, ita ma sai a juya mata kala. Ba wani abu wannan yana nuna abin da aka nufi Allah da shi. Ma kana lillahi dama wata sala. Bayan Tusamman nan an yi kasidu da yawa na Shehu Tijjani, amma kaga tana nan dai ita take ta bin zamanin, da Hausawa da wanda ba su ba duk suna ta amfani, wanda baya jin Hausan ma yi yake. Wannan ba ƙaramin sirri ba ne ƙwarai da gaske. Muna gode wa Allah. Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani karama, ya banmu da shi zahiran wa baɗinan, duniyan wa ukhra. Maulanmu Shehu Tijjani, babban karama ta farko kasancewarsa jinin manzan Allah, kasancewarsa ya zama sulalatun nabawiyatu, ya zama tsatso ne daga tsatson manzan Allah, a nan ya fita. Wannan abu ne wanda yake mashahuri sananne, ko da yake ana cewa Attijani. To abin da ya jawo haka, saboda shi wanda ya haife shi radiyallahu ta'ala anhu, wato shine Sayyidina Muhammad, ba Muhammad ba, da fataha sunan mahaifinsa take. Shi yasa sunan Shehu Tijani Ahmadu bin Muhammad, Ahmadu bin Muhammad. Wannan muka ɗauka Bahaushe saboda lamarin tarihin Shehu Tijani ya daɗe a cikin mu, shi yasa muke kiran mai suna Muhammadu muke ce masa Muhammad a nan. Ko ku san Bahaushe yana faɗar haka ba, ana cewa Muhammad ko? To daga wannan sunan mahaifin Shehu Tijani shine Muhammad ibn Ahmad ibn al-Mukhtari ibn Muhammad bin Ahmad bin Salim bin Abil Idi bin Salim bin Ahmad bin Ahmad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Jabbar bin Idris bin Idris bin Ishaqa bin Ali Zainal Abidina bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Nafs Zakiya bin Abdullah al-Kamili bin al-Hasan al-Muthanna bin al-Hasan al-Sibdi bin Ali bin Abi Talib min zawjati Fadimatu Zahra bint Rasulillahi. Wannan ita ce nasabar Shehu Tijani, Allah ya kara masa yadda. Sai ya zamana ashe kenan Shehu Tijani ya haɗa jinin Hassan da Husaini a tare da shi, domin kakansa da na gaya muku, kakansa na 20 ɗin nan, wato Abdullahi, to in ana magana shiru muke yi, ba a haɗa magana biyu sai an gama abin. Babu laifi mu ba da dama a yi magana in an zo a gaisa, amma dai shiru za mu yi, ba za mu haɗa abu biyu ba, sai a mana afuwa, haka tsarin namu yake. In ci gaba ko? Yawwa, shi wato Abdullahi Kamil ɗan Hassanul Musanna, Hassanul Musanna ɗan Hassanul Sibdi, jikan manzon Allah. Mahaifiyarsa ita ce Fadima, Fadima ‘yar Saiduna Husaini, jikan manzon Allah. Da Hassanul Musanna ɗan Hassanul Sibdi da Fadima ‘yar Husaini Sibdi su suka haɗu suka haifi Abdullahi Kamil. Abdullahi Kamil shine kakan Shehu Tijjani wanda ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya. An gane? Muhammadu Nafsu Zakiya zama kaka kamar yadda muka faɗa a jerin kakanninsa, kaka na kimanin 19. To shi yasa wato jinin ya haɗu a nan da jinin Hassan da jinin Husaini ta gefen uwa wajen wato shi Abdullahi Kamil, Maulan Shehu Tijjani jikan Sayyidina Husaini ne. Ta gefen mahaifinsa, mahaifin Abdullahi Kamil jikan Sayyidina Hassan ne. Dama kuma Wato zuriyar manzan Allah ta wanzu ne ta wannan fuska guda biyu, babu na uku, Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Wayannan su ne jikokin manzan Allah da ake ce musu asibdaini, ake ce musu raihanataini, an gane, ake ce musu sayyidaini. Shine zaka ji ana cewa sayyida shababi ahlil jannati. Shine wanda Imamul Busiri yake ce yanda ka gan su bi ɗin nan kamar digon ya suke. Digon ya ana iya mata ɗaya, babu ya, babu ba, inda an cire ɗigo ɗayan to babu yar, haka ne? To su haka suke. Kunta tu'wihi ma ilayka kama awat min al-hadd nuqdata ya haliya'u, in ji Busiri. Haka suke a jikinka ya Rasulullahi, kamar yanda ɗigo biyun nan na ya suke a jikinta. In ka cire ɗaya to ɗaya ma babu shi, an gane? Shi yasa kullum muke cewa duk wanda yake ambatan Sayyidina Hassan ya ambaci Sayyidina Husaini, duk wanda yake ambatan Sayyidina Husaini ya ambaci Sayyidina Hassan. Duk sanda ka ambaci wannan a ji wannan ma, idan aka ji ɗaya to za a rasa mai kace ba wayancan jikokin manza, dan su an tashi faɗar su ba a faɗa ɗaya, biyu ake faɗa, an gane ko? Labbaika ya Hassan, labbaika ya Husaini, haka abin yake. Domin dalili Hassan ɗin shine babba, shine gaba, an gane ko? Saboda haka sai ka fara cewa ya Hassan, sannan ka ce ya Husaini. In ka haɗa su ka zo da manzan Allah ƙaunarsu, shi kenan ka samu safinatun najati. To wayannan su ne kakannin Shehu Tijjani. To amma dai kun sani jikokin manzan Allah sun sha fama, sun sha imtihani, saboda ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu. To ka san ko ba wasu amsalu da suka kai jikokin annabi, shi yasa ba su ji rayuwar nan da daɗi ba ta duniya, sirrinsu ya fi ƙarfin duniya. Saboda haka an dinga karkashe su ne, ana bin su da kora ko ina. Kuma masu amsa sunan musulunci sarakai su suka dinga wannan aikin, saboda duk da aka gansu sai zama na cewar sai sarauta taka sai a shafi ta gaba ɗaya. To wannan ta sa suka yi ta abin nan. To wannan ce Allah kuma ya zama na sababin da mu kuma Allah ya koro mana wannan tsatso, wannan zuriya cikin nan ƙasashenmu na Afirka, ƙasashen baka fata, hususan na arewacin Afirka da farko tukunna, a nan sharifai suka yi. To a nan ya zama na aka samu Shehu Tijjani a cikin irin wannan fitar. Kakansa na huɗu shine Muhammad bin Salim, ya zama da cewar ya zauna a nan, wato garin, wato wannan gari na kudu maso gabacin Algeria da ake cewa Aina Madi. Allah ya sa suka karɓe shi, har ya gina gida a garin, har ya aure a garin. Kuma alhamdulillah ta cikin albarka wannan auren aka samu fitar Shehu Tijjani. Bayan ya haifi kakansa, kakan ya haifi mahaifinsa shine Sayyidina Muhammad, sannan shi kuma ya haifi Shehu Tijjani duk a nan garin Aina Madi. To abin da yasa ake sanin aka san Shehu Tijjani da Attijani, saboda su gidansu gabaki ɗaya kowa sunansa wane wane Alhassani, wane wane Alhassani, saboda babu wata ƙura, an san cewa sharifai ne jikokin ma'aiki zuwa suka yi gurin. To abin da yasa shi ya fi shura da Attijani, shi tun da ya taso sai zamana wannan aga ba irin kowa ba ne, ba irin sauran ba ne. Na farko sai ce shi ba zai ce da kansa Alhassani ba, jikan ma'aiki, sai ya sadu da annabi tukunna ya gaya masa cewa kai ɗana ne. Ga silsilarsu da komai a rubuce, kuma kowa duk gari an sani. Ya ce bai gamsu da wannan ba, so yake manzan Allah ya ce masa da kansa kai ɗana ne, kuma ba ta mafarki ba. Abin da yasa yana mafarki da manzan Allah, yana ru'uya akai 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 akai, kullum cikin ta ake, sai dai ba a rufe ido ba, an gane ko? To amma ba ta mafarki yake so ba. Ya dogara da hadisin manzo Allah da ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza, wanda duk ya ganna a cikin mafarki da sannu Allah zai kai shi mukamin da zai ga yanna kuru-kuru. To wannan ta sa Shehu Tijjani ya sa ran ganin manzo Allah, tunda ya ga yana ruɓe da annabi sosai, ya san zai samu, yana nan yana sa rai ya ga manzon Allah kuru-kuru dan wannan alkawari nasa da ya yi a cikin hadisinsa sahihi. Hakan ku aka yi. Don hakan nan shi in ya ce Ahmadu bin Muhammad sai ya ce Attijani ba Alhassani ba.
Sai ya samu shaida tukunna, sai ya samu dalili, kuma shi bai da shaida wani ba sai annabi. Saboda haka hakan nan aka yi wannan duka karantarwa ce gare mu, hususan shurafa. Kada a yi rigima da kai don ba a ce ma sharifi ba ko kai waye nan. Ba ma yin abu biyu fa, wannan abin da muke ba a haɗa shi da wani abu. Duk wanda yake da wani abu da Allah ya je waje ya yi, an gane ko? Saboda hakan nan, don hakan nan wannan karantarwa ce gare mu ta farko, ɗaukakar himmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ya taso a gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa cikin tsarki da kulawa da muhimmantawa da kiwonsa sosai. Ya zama suka fara danƙa shi a hannun malamin sana alƙur'an na farko, shine Abu Abdullahi Muhammadu bin Hammu Almadawi, shine farkon shehinsa na alƙur'ani. A gurinsa ya karanci alƙur'ani har ya sauke shi hifzan da cikakkiyar tantagaryar hadda ƙwaƙwara. Bai haura shekara 7 ba ya samu wannan. Shekara 7 a duniya gaba ɗaya, shekarun wasan ƙasa, a ciki ya samu haddar alƙur'ani tantagarya. Bi riwayati Warshin an Nafi'in. Ya aka yi?
Za a ɗan ɗaga ta wannan ne ba a ji.
To sai a ɗaga ɗin, bari na riƙe a hannu.
To za a riƙe?
Saboda haka da ruwa Warshin an Nafi'in. Sannan Maulana Shehu Tijjani ya zartu a cikin karatun ilimai a wannan ƙuduri nasu na Jazair. Ya dinga kaiwa da komowa a cikin makarantu na malamai daban-daban. Farko ya fara da karatun furu'a ta Malikiya da karatun ƙasidu kamar yadda muke nan na luga wanda ake karanta, hususan ƙasidu na yaban manzon Allah da sauransu. To daga nan sai zamana cewar saboda ƙarfin haskensa da ƙarfin zaka'insa, duk makarantar da ya shiga nan da nan karatukan da ake sai cinye su gaba ɗaya. Duk makarantar da ya shiga, ɗanka abin da kuke zuwa abin da suke sai mamaye karatun gaba ɗaya. Wannan kuma baiwa ce daga Allah, kuma sirrin wannan ji na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah ya saboda kamun ka ce meye wannan, Shehu Tijjani gashi yaro matashi amma ya zama tumbatsatsen malami. Don haka yana da shekara 16 sai mahaifansa suka ga to malami a gwanda kuma a ce kuma yana da iyali. Saboda haka suka yi masa aure yana da shekara 16. Wani ikon Allah, a wannan shekarar da suka yi masa aure, a wannan shekarar kuma Allah ya karɓi mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya. Wannan yana nuna girman mukamin Shehu Tijjani. Wannan saukewa mutum wannan bala'in a lokaci ɗaya, to ba duk kai ba, ba kowa ne zai iya ɗauka. Wani sai shi ma sai ya tafi a ranar. To a rana ɗaya mahaifinsa da mahaifiyarsa suka yi wafati, aka yi tajihizunsu tare a cikin ɗa'uni. Annoba ce aka yi haka a gari a nan Aina Madi, aka yi tajihizunsu guri ɗaya. To shi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, dama zaune yake da wannan mata da aka ɗaura masa aure, da aka yi masa aure da ita, aka yi bikinsu don tsantsan biyayyarsa ga mahaifansa, amma ba magana aure ce a gabansa ba. Ya riga ya so ma jin ɗumin kusanci da annabi na haƙiƙa, ya so ma jin rugugin hasken wato abin nan, wato shiga cikin halara. Haske ya soma kunnuwa mai ƙarfi a cikin zuciyarsa wanda yana jin ɗumin abin. Saboda haka babu abin da yake buƙata illa matsayi irin na manya-manyan mazaje irin kakanninsa. Saboda haka nan suna rasuwa da aka yi tajihizinsu, aka gama lamarinsu, wannan mai ɗaki na sai mata uzuri, ya ce to ke mai ɗaki na ki yi haƙuri, wato lamarinmu da ke ba zai haɗu ba, don Abin da nake nufi daban, ba zai haɗu da aure ba, ba zai haɗu da magana amarya ba. Saboda haka ki yi haƙuri. Ya sarraha mata, wato tasrihun bi ihsani, da kyautatawa da mutuntawa da darajtawa, ya sauwaƙe mata ta koma gurin ahalinta. Shi kuwa ya ci gaba da abin da yake gabansa na zurfafa a cikin neman ilimi har ya kai kimanin shekara 20. To saboda haka da ya kai shekara 20 sai ya laliba, ya laliba, ya ga ba shi da makaranta a nan ƙasar Jazair. A to ai kai ma za ka gane idan ka kai wata martaba, in dai ba so kake ka dinga zuwa kana ganin aibobin malamai ba, to kuma sai ka janye jikinka. An gane? Ya fahimci bai da sauran malami a Jazair, to sai ya nannaɗa kayansa. Dama ga buƙatarsa ta saduwa da manya-manyan bayan Allah don yi tafiya a cikin wato hanya ta sufanci. Saboda haka sai tattara kayansa sai ya yamma, yana da shekara 21 ya shiga ƙasar Morocco, ita ce Maghrib. Ya shiga babban birnin ilimi na duniya, shine birnin Fas. Wannan birni a nan aka fara yin jami'a ta ilimi a faɗin duniya kaf, ana ce mata Jami'atul Qarawiyina. Saboda haka Shehu Tijjani sai je shiga wannan jami'a, ba irin jami'a ce wannan ta zamani ba wadda ake kukutawa a samu takarda a ce ka iya ko ka iya ko baka ba. Wannan jami'a ba ce, Jami'atul Qarawiyina ta ilimin ce sosai da gaske ake. Saboda haka ya dinga kewayo a cikin jami'an nan, ita ma dai jami'an nan sai da ta cire mar hula. Saboda haka daga nan Shehu Tijjani sai ya bazama neman mutanen Allah waliyai wanda zai nemi harkar sufanci a gurinsu, wanda za su ja ruhinsa su ja zuciyarsa zuwa ga sanin Allah, ba irin na karatu ba, ba irin na alwujudu wal qidam wal baqa wajibul lillahi ta'ala ba, ba wannan yake nema ba. A'a, Allah ya wato a buɗe ruhinsa ya samu tajalli, ya ga Allah da idaniyar basirarsa, to wannan yake nema. Ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙazatan kamar yadda sahabbai suka yi mu'amala da shi. Wannan shine burin Shehu Tijjani tun da ya taso. Shi yasa ya fara bibiyar waliyai farko a nan ƙasar Morocco ya fara zuwa, wato abin nan akwai manyan ɗariƙu da ake yi a nan, hususan Shazaliya da su Ƙadiriya da su Rahamaniya da su Kattaniya da su Nasiriya Dir'iya da su Shaziliya Ɗibiya da su Jazuliya. Wa'annan dukkan su ya kewaye shehunansu ga baki ɗaya. Duk inda ya je shi ma shehin sai ya yadda cewar wannan ya haɗiye shi. Shi yasa farkon wanda ya fara saduwa da shi shine Muhammadu Ɗayyibul Wazani, wanda yake mai ɗariƙar Shaziliya Ɗibiya. Ya rabota da irin asirarinsa, ya kwashe sirrikan da suke nan, sannan ya dinga ciccira daga wannan zawiya zuwa wannan zawiya, daga wannan ɗariƙa zuwa wannan ɗariƙa, yana karɓar irin ayyukansu da asirarinsu. Hakan nan ya ci tsawon zamani a nan yana kaiwa da komowa tsakanin nan Fas da guri da ake cewa Jabalul Abiyad, yana zuwa yana sauraron karatuttukan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda har sai da ya zamo shugaba a Maghrib a cikin fannin hadisan manzo Allah, wanda ya zama na duk shehunnai daga ƙasashe suna tahowa domin neman ijazarsa Shehu Tijjani ta hadisan manzon Allah. Dukkan kutubul ahadisin nan baki ɗayansu, baki ɗaya, ba wai kutubu sitta ba, ummahatul kutubi, daga masanidu irin su Musnad Imam Ahmad, Muwatta Maliki, irin su Musnad al-Bazzar, Musnad Abu Ya'la al-Mawsili, Musnad abinan Musannaf Ibn Abi Shayba, da ga sunan ba sa lissafuwa. Wayannan duka ummahatul kutubi na hadisin nan Shehu Tijani ya kewaye su tsakanin Fas da Jabalul Abyad. Sannan yana wannan yana aikin neman Allah. Duk waliyin da ya je, idan ya gan shi ya ga irin ƙarfin haskensa, sai ya ware shi ya ce, kai saurayi, me kake nema ne? Sai ya ce yana neman ƙudubaniyatul uzma ne. Kun san ƙudubaniyatul uzma? Wato wanda yake haƙiƙanin halifan ma'aiki na zamaninsa, Wanda yake babu gabansa a cikin walittaka, babu ba wani matsayi da yake nema na biyu, a'a, tun da yake matsayi na ɗaya yake nema. Waje alna lil muttaqina imaman, ba sauƙi yawa. Saboda haka hakan nan Shehu Tijjani ya dinga kaiwa da kuma nan. To akwai Shehi Muhammadu bin Hassan al-Wana Jali da ya je gaya masa, ya ce ai kai abin da Allah ya tanada maka yafi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin ƙwadabaniyatul uzma. Babu shakka sai ka kai mukamin Abul Hasan Shazali, kai mukamin ka yafi ƙarfin Abul Hasan Shazali, zaka gani. To hakan nan Shehu Tijjani ya dinga kaiwa da komowa a cikin wa'annan bayan Allah da wa'annan makarantu, har ƙarshe ya je zauna a Tilmisana, ya yi shekaru a nan wajen shekara 10, babu abin da yake illa nau'o'in ibada da halwoyi da salatai na manzan Allah iri-iri daban-daban, siyagun salatai na auliya'u daban-daban yake wato yake aikinsu, ayyuka manya-manya manya-manya manya. Hakan nan yake ta yansu, duk yana tsakanin shekara 20 zuwa 30. Saboda haka daga nan Shehu Tijjani ya tashi ya cira ta zuwa Tunis. Tunis nan akwai Jami'atu Zaituna, kamar yadda na gaya muku, ita ce jami'a ta biyu a duniya. Nan da ya je ya zama na cewar sai dai ya karantar, bayan da zai wani karatu sai dai. Saboda haka ya dinga karantar da fannonin ilimai a nan Jami'atu Zaituna. Daga ƙarshe dai da suka ga lamarinsa, aka naɗa shi shugaban jami'ar Tunisia kuma shugaban limaman ƙasar baki ɗaya. A sarki ya aiko masa da takarda, washe gari ya naɗe wannan takardar, ya bi ta tekun Bahar Rum, ya hau jirgi zuwa ƙasar Masar, jirgin ruwa. Wannan takarda ba limanci nake nema ba, ba shugaban jami'ar ƙasa nake nema ba. An ayyana masa gida, an bashi albashi na shugaban jami'a, shugaban limaman ƙasa, an haɗa duk a cikin takardar nan an bashi. Amma da ya tafi ya hau jirgin ruwa, sai dinga kuka a cikin jirgin ruwan, yana duba menene limanci, menene shugaban jami'a. Shi da yake zancen ƙudubaniyatul uzuma, yake tunanin ko dai irin ko dai a nan Allah zai bashi ne. Saboda haka yake waƙoƙi. A cikin irin waƙoƙinsa ya ce: wa halli zural irfani tarqa awalimi min alhubbi tahya minhu kullu karimati, wa halli bi gaibil gaibi billahi gaibatun, wa hal tatajalla zatu fi hali fikrati, wa hal nafahatul wasli wato fadilan ta ummuni tugayyibu kulli an jami'il khaliqati, wa hal waridatul wasli mannan tuzaffuli fataslubuni an kulli kulli wa jumlati, wa hal wato ardan bahar shuhudi fayashtafi galili bi gausi fi kulli lamhati. Yana yin wasu waƙoƙi ne, yana bayanin irin mukaman da yake nema a gurin Allah, ƙurewar tafiyar waliyai yake nema. Ya ji ana nema a bashi a limancin ƙasa da shugaban jami'ar ƙasa. Saboda haka yana tafi a jirgin ruwa yana wannan kukan, yana wa'annan waƙe-waƙen. A lokacin suke cewa idan da za ka taɓa ƙirjin Shehu Tijjani a ciwon tafiya, za ka ji zaɓarɓakarsa, yana zaɓarɓaka, yana zaɓarɓaka. A haka Shehu Tijjani ya isa ƙasar Masar. To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da babban shehi a Sayyidina Muhammadul Kurdi. Bayan wannan duk muna tsatsallakewa, dan akwai auliyau da ya gamu da su wanda aka yi abubuwa daban-daban, wanda muna har haɗa abin ne a cure dan abin da yake gaba kuma. Saboda haka nan Maulana Shehu Tijjani Sado na Mahmudul Kurdi ya riƙe shi shehi babba ne, shine halifan a cikin wannan ɗariƙa ta Khalwatiya. Saboda haka ya karɓi ɗariƙarsa, ya zauna a wajensa. Amma kuma shi da ya ga Shehu Tijjani, ya ga irin lamarinsa, sai zamana in za su zauna sai dai su zauna guri ɗaya, bai yadda ba ya koma cikin ɗalibai, sai dai su zauna a jere. Kuma sai ya daina amsa fatawoyi da ya ji irin iliminsa, sai ya daina amsa fatawoyi.
Duk abin da aka zo da shi na fatawa sai ya bijirar da shi ga Shehu Tijjani. Saboda haka Shehu Tijjani ya karɓi asirarai manya a gurinsa, ya zauna ya daɗe a nan, sannan ya cirata daga nan kuma ya wato nufi yin aikin hajji. Yana da shekara 37 ya tafi aikin hajji. Ya je aikin hajji a nan a Makka, ya gamu da Sayyidina Abu Abdullahi Hindi, wani waliyi ne wanda lokacin shine kudubin Makka. Saboda haka nan wannan waliyi ya maraba da shi, tare da shi yana cin halwa baya saduwa da kowa. To amma daga jin bayanansa sai ya san wanda yake jira ne. Saboda haka a wannan waliyi sun yi muwasala da Shehu Tijjani ta hanyar hadiminsa, ya ɗauke asiraransa baki ɗaya da mukaminsa duk ya ɗauke shi baki ɗaya. Daga nan Shehu Tijjani ya tashi zuwa Madina, ya sadu da Abdulkarim Sammani a Madina. Shikenan Abdulkarim Sammani ya yi masa ijazozin duk abin da yake wurinsa. Ya nemi da ya ga ƙarfin haskensa sai ya ce masa, ina so ka zauna a gurina kwana 3, duk abin da kake nema na fatahi kwana 3. Don ya ga Shehu Tijjani a lokacin nan duk abin da yake nufi labule kawai za a ɗaga shi kenan, a tare da abin yake. Saboda haka ya ce ka zauna kwana 3. To shi kuma himma Shehu Tijjani ya yadda ka zama shehinsa na ka bashi asirarai ya ja ya yi ɗariƙarka, ka nuna masa wato abubuwa na adabun suluki da sauransu. Amma fatahi tun da ya taso baya son fatahi a hannun kowa sai a hannun Sayyidul Wujudi, sai dai ya samu fatahi a hannun manzon Allah. Saboda haka daga ya ji alamun za ka buɗe shi sai ya ƙi. Saboda haka Abdulkarim Sammani yayyayi ya zauna nan a ce kwana 3 duk abin da kake nufi za ka sadu da shi. Ya ce ai ina da uzuri, tawaganmu da muka taho da su Masar zan koma, za su tafi, ina gudun kasi min nisa, kasu tsere min na rasa tawaga komawa. Ba komai za a samu tawaga. Ya Shehu, ai min uzuri, ai min hanzari, Allah ya kara muku yadda. Ya jinjina masa, ya jinjina masa, ya kara gaba. Saboda hakan nan ya tafi ya koma Masar, ya zauna a nan Jami'atul Azhar. Malaman ƙasar Masar suka ga ambaliya ta ilimi da gyaran suɗurori da suke da shi na ilimi da ɗanɗu. Shehu Tijjani ya dinga getta musu a nan, yana gyara wa karatun nasu zama tsawon lokaci, har kuma ya tashi ya bar nan. Duk da haka ba tare da ya samu fatahi ba da yake buƙata, kuma dama muradinsa sai dai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da ya tashi nan ya koma Tilmisana, ya zauna nan ya daɗe. To Maulana Shehu Tijjani ya rayu ne a cikin wani zamani, zamanin Turawan mulkin mallaka sun fara ƙoƙarin kutsowa cikin Afirka. Saboda haka sun haɗa baki da Turkawa, sun haɗa baki da Turkawa wanda a lokacin su suke mulkin ƙasashen musulmi da ake cewa Daula Usmaniya. To su suke mulkin daular Jazair da sauransu. Duk inda suka ga wani motsi ƙwaƙƙwara na addini zai yi ƙarfi, suna takawa abin burki. Saboda haka sun sa idonsu sosai akan Shehu Tijjani saboda yawan tuttuɗowar abin nan. Sannan kuma Shehu Tijjani a tare da haka abin da yasa suka damu da shi, wato yana siyan makamai domin baiwa mujahidai wajen yaƙi da Turawan isti'imarin. Saboda haka su sarakuna na Jazair suka matsawa wato sarkin Tilmisana cewa sai ya fitar da Shehu Tijjani daga garin nan. Saboda haka akan hakan nan dole ya nemi Shehu Tijjani ya tashi ya bar garin. Shehu ya tashi, da ya dudduba bai ga inda zai koma ba, sai ya koma garin Abu Sambuna da Shalala. Gari ne wanda suke wato 'yan garuruwa ne wanda karkara ce, ba babban birni ba ne, suke da ɓangare biyu, da Abu Samguna da Shalala. A nan ya zauna ya daɗe a Shalala, sannan ya koma Abu Samguna. To zamansa Abu Samguna babu abin da yake yi illa yana ta wato lamarin a ibada ne ga Allah da kuma irshadi ga halitta akan ɗariƙar halwatiya.
Yana nan yana ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah, yana ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah, yana shi dai annabi yake nema kai tsaye, ba kuma nema mai sauƙi ba, a'a, neman da zai zama daidai wato yanda sahabban manzon Allah suke hulɗa da shi. Abu kaza zai same shi, ce ya Rasulullahi, ga abu kaza, ya zan yi? To irin wannan yake so fatahin sai zama a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda hakan nan bai samu wannan ba Maulan Shehu sai da ya cika shekara 46 yana nan a Abu Samguna. Saboda haka a nan manzon Allah ya bayyana gare shi a Abu Samguna ƙuru-ƙuru, ya gan shi bi ainai ra'asi, gaskata waccan magana ta hadisin manzon Allah cewar man ra'ani fil manami fasa ya rani fil ya ƙaza, wanda ya ganni cikin mafarki da sannu zai ganni a faɗake. Wato abin ganin manzo Allah a faɗake ya yawaita a cikin manyan ƙudubai, hususan jikokin annabi. Don mutum baya samun haka sai ya kai wata martaba a cikin tsarki. Abin ba nan kusa yake ba, abin garinsu da nisa babba ne, ba magana ce ta irin abubuwan da mutane suke faɗa ba, wannan ya ce ya ga kaza a jikin bango ko ya ga kaza. Wannan duk kawai ba wannan wasa ne da addini, wannan wasa ne da addini. A daina daka irin ta wannan ganin manzon Allah ya kazata. Wannan abin ƙofarsa matsatsiya ce ƙwarai. Duk irin ƙasaita nan ta Shehu Tijjani bai samu wannan matsayin ba sai dai shekara 46. Wani yana riƙo da manzo Allah, amma ba zai samu wannan matsayin ba sai dab da sanda zai mutu tukunna. Wannan fasai rani fil kaza din za ta zo masa kamin ya tafi lahira. Mafi akasarin tijjanawa kamun Allah ya zare ran suna dab da mutuwa suke ka taka wannan mukamin. Manzo Allah ya bayyana gare ka da zatinsa, shi ake cewa husnul khatimati. Allah ya arzuta mu. Yawa shine bayyanar manzo Allah ga mutum da zatinsa alaihi salatu wassalamu, yayi maka tariye kenan ko, yawa yayi maka barka da shigowa. Yawa to yawanci ba kowa ne yake samun haka ba a cikin kaidin rayuwarsa. Yawanci sai gab da mutum yana cikin gargara zai tafi kenan. Shine Alfazazi yake cewa wa qad yurakul ma'mulu war ruhu fi naz'i, akan riski da abun guri alhalin rai yana halin zai fita. A cikin irin wannan, Maulana Shehu Tijjani yana da shekara 46 ya ga da idaniyarsa ainun rahmatin rabbaniya, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To a cikin wannan saduwan ne manzo Allah ya gaya masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, har so uku. Sannan ya ce masa nasabuka ila Hasan ibn Aliyin sahihun, nasabarka wannan danganan naka zuwa Hasan ɗan Sayyidina Ali to sahihin dangane ne, haka abin yake. Daga sannan ne Shehu Tijjani ya so masa Ahmad bin Muhammadin Alhassani. Daga wani lokacin abin da yake buƙata kenan, sai zama kuma manzo Allah ya masa izini cewa duk shehunan da yake riko da su ya bar su, yanzu ya saurari annabi kai tsaye, sai abin da ya dora shi a kai. Saboda haka daga sannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi istighfari kafa 100, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa 100, sannan salati ga manzon Allah kafa 100, da kowace siga ce. Ya bashi wannan abubuwa guda biyu. Ka ji su yan kaɗan, ɗari ɗari. To ba a cikin yawan yawan wanda ya ba da su shine mai yawan, manzon Allah shine mai yawan, sannan wanda aka baiwan kuma shine babban. Saboda haka ba magana yawan ba ne. To iya farkon ɗariƙa kenan, istighfari 100, salati 100. Haka Maulan Shehu Tijjani ya riƙe ta har tsawon shekaru 4, sanda ya cika shekara 50 a duniya kenan. Shi kenan manzo Allah ya cika masa ita da wannan karanta hailala nan kafa 100. Sai lazimi ya zamo istighfari 100, salati 100, kuma shi kenan hailala kafa 100. To daga nan kuma Maulan Shehu Tijjani yana lamanoni a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma yi masa lamana, sannan ya zauna a matsayinsa na shehu sosai. Amma da kamun nan bai yadda ba, Mutane da suke tururuwa kansa suna da sunan neman albarkarsa, yana fizgewa, yana fincikewa, yana fada, ni da ku duk abu ɗaya ne, ba wani wanda nake shehinsa. Fada fa sosai ya dinga yi, ba wani wanda nake shehinsa, yanda kuke almajiri haka ni ma nake almajiri, irin ku ne ni, ba ka ni an ne ni tsantsa, ina neman mukamin na ji hakikar musulunci ne ma shi nake nema, kun zo kuna neman ni ba shehin ku ba ne. Duk wannan kamin ya sadu da annabi kenan. Amma dai sadu da manzon Allah ya samu wannan lamanoni, shi kenan manzon Allah kuma da kansa ya masa umarni, shine ake sai sannan ya zama kabiru. A cikin walitaka ba a ce mutum kabiru, alwaliyul kabir, sai tukunna ya sadu da ma'aiki kai tsaye, yana karɓar umarni daga manzan Allah kai tsaye, ba mafarki ba, babu wata ƙura, ba hula a tsakani, shi da manzan Allah yake. To shi ake cewa alwaliyul kabir. An gane? Shi ne cewa Tiku yake cewa khatimul kubara, ba kubara da na ji kuna faɗa ba, khatimul kubara, kubara, an gane? Yawa, khatimul kubara wato cikamakin manya kenan, cikamakin manya. In ka ji abda'irar wilaya sun ce babba, shine wanda ya kai matsayin baya motsi sai da izinin halara, baya faɗa, baya, ya samu wirasar manzan Allah ta haƙiƙa. An gane? Kuma manzan Allah ya tabbatar masa da wannan cewar wa anta habibi, kai Shehu Ahmadu Tijjani, wato a cikin yadda nake habibullahi, nake habibu a gurin Allah, haka kai kuma kake habibu a gurina, kai kuma kai ne habibu rasulillahi, ni habibullahi, kai kuma habibu rasulillahi. Shi ne ke cewa wa anta habibi warithi fil haqiqati. An gane ko? To Maulana Shehu Tijjani yana nan a cikin wannan gari na Abu Samguna, ya zamana tsananin bala'i na Turkawan nan ya tsanani, nan ɗin ma suka biyo shi ba su bar shi ba. Ba fa rayuwa fa ba wata shagali aka yi ba, nan ma ba su biyo shi ba su bar shi ba. Yana da kamar shekara 63 suka aiko masa ya tashi ya bar garin ko kuma akwai matsala, yawwa, dan za su nufo garin da yaƙi saboda shi kuma, yawwa. Saboda haka Maulana Shehu Tijjani ya tattara kayansa da almajiransa da suke tare da shi na lokacin, irin su Muhammadu bin Mishri, irin su Saidi Ali Harazimi Barrada da sauran ire-iren su wayannan manya-manyan kwadabai, su aka akan raƙuma aka loda kayansa da iyalansa, ya tashi ya fita ya bar garin Abu Samguna, ya kaɗa ya yamma. Ana 17 ga watan Rabiul Awwal, watan Maulidi, shekara ta 1200 wato da 13 kenan, shekara ta 1213. Sannan Maulana Shehu yana da shekara 63 a duniya. Ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafiya kimanin kamar ta kusan kwana 20. 6 ga watan Rabi'u Sani, Maulana Shehu Tijjani ya shiga birnin Fas. Saboda haka ya aika wa sarkin garin da cewa gashi ya zo ya bakunce shi, saboda zaluncin Turkawa ya fito da shi daga inda yake zaune. Saboda haka shi wannan sarki shi kansa dama sharifi ne, jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, Wali Sulaimanu kenan. Saboda akwai daula ta shurafa wanda aka kafa a can. Za ku ji na ce muku shi Abdullahi Kamil yana da ɗan uwansa, wato Idrisu ibn Hassan al-Musanna. To shi a cikin irin wannan hijira da sharifai suke, shi ya kaɗa ya yamma, Ubangiji kuma ya bashi tamkini, ya bashi wato sarauta, ya zama ne ya samu daraja da matsayi har ya kafa daula da ake ce mata daular Adarisa. To wannan sarki yana daga cikin zuriyar wannan shi Idrisu ɗan Hassan al-Musanna. Saboda haka shi kansa malami ne, masani ne. Da ya matsi Shehu Tijjani sai ya ji babba ne, Lallai babba ya zo ƙasarsa. Saboda haka nan ya ba shi wani gida da ake cewa Darul Miraya, ya zauna a nan. Shi kuma gidan, a irin basira ta Shehu Tijjani da kaifin firasarsa, gidan nan akwai ta matsala a cikinsa tun daga wajen siyan gidan. Ka gane, Shehu Tijjani yana da zurfin firasa da tsananin wato wara'u da takawa. Akwai matsala wajen siyan gidan nan, bai sayi ba wajen sarkin. Saboda haka sai da aka canza tsarin magana tun farko yadda cinikin gidan yake, sannan Shehu Tijjani ya yadda ya zauna a wannan gida na Darul Miraya. Allah ya kara masa yadda. Ya zauna a nan cikin wannan gida ya shekara 13 a cikinsa. Duk abin da kuke ji ana faɗa na ilimai da Shehu Tijjani ya bayar, wanda kwata-kwata ba mai zancen su ba a nan, tarihi muka biyo shar haka. Dan Shehu Tijjani yana daga cikin shehunan da suka ba da ilimai na zahiri da na baɗini da fannoninsu daban-daban, ilimai na duniya da ilimai na addini. Domin hata da harkar kasuwanci, Shehu Tijjani yana wato consultant ne shi a cikinta. Harkar kasuwa ɗinnan, babban merchant ne, ɗan kasuwa ne babba. To wannan nahiyar mu ban ma santa ba a nan kwata-kwata, mu santa ba. Yana harkar kasuwanci irin wanda mutanen nan suke na ƙasa da ƙasa, ba wai a kasa a siyar ba, a'a, na ƙasa da ƙasa, import export duka yana yi Maulan Shehu Tijjani. Kuma yana da wato halƙoƙi daban-daban da yawa. Za a zo yanzu kamar akwai abu ne gashi nan, karamomi ne ba iyaka. Akwai wani da ya zo yana tambayarsa akan cinikin wani kaya nasu. Zai tambayoyi ne guda uku. Zai tambaya akan yin ƙaho da daddare, da jan carbi da hannun hagu, da kuma cinikin wani nau'in kaya. Na mance da wani nau'in kaya ne zai tambayi Shehu Tijjani. To ya zo ne bayan sallar isha. Saboda haka da ya zo na farko sai ya tarar ana wa Shehu Tijjani ƙaho. Shi dama zai tambaya yaya ƙaho da daddare, sai ga ana wa Shehu Tijjani ƙaho sanda ya zo. Kaga shi kenan, ya ce to wannan shi kenan, ba sai na faɗi wannan ba. Sai ya zauna ya ziyara, sai ya zauna wuri ɗaya, sai ya lura hannun Shehu Tijjani na hagu da carbi a hannu yana jansa. Sai ce au, ashe ana ja da hagun. Ya samu wannan bayanin shi ma. To yana nan kuma sai wani mutum ya shigo, sai Shehu Tijjani ya buɗe zancen wancan kayan da ya zo wannan mutum ya zo tambaya a kansu. Yana cewa da mutum zai sai abu kaza, kayan da wannan ya zo tambaya a kai, zai za a samu alheri bana a kansa. Yana kaga me dukkan abin da ya zo da su, sai ya aje hadiya ya tashi, ya fasa fatawar. To ai fatawa ta riga ta tabbata. To a irin haka Shehu Tijjani yake ba da amsa a cikin komai, a cikin komai. Shi yasa wato Shehu Ibrahim yake cewa wato shi Shehu Tijjani yana ba da amsar abubuwa guda 1000 a cikin kalma ɗaya. Motsi ɗaya idan ya yi zai ba da amsar abu guda biyu. Ya ce ba wani abu ba ne saboda zatinsa ya zama haske. Yanzu misali nan ba muna da yawa ba, idan aka kashe fitilun muka koma cikin duhu, duk wanda ya zo nan ya tambaya su waye a nan cikin wurin, idan ka san sunayen mu gabaki ɗaya kaga sai ka shiga lissafi ko ai da wani da wani da wani da wani da wani, kawai kana lissafi wane irin tufafi ne a jikinsu, ai da nau'in tufafi kaza, tufafi kaza, tufafi kaza. Sai me kuma akwai tebur, akwai abin magana, akwai wayoyi, akwai kaza da kaza da sai me kuma akwai takalma da waye, sai me kuma akwai fanko. Ko idan muna cikin duhu yanzu, in mutum ya zo zai ba da, aka yi masa tambaya zai ba da bayani akan. To Shehu Tijjani yana da wani sirri tsakaninsa da Allah. Wato yanzu maimakon wannan bayanan, idan kai tambaya su da wa da waye a nan kuma me da me a nan cikin duhu, idan mutum ya kunna fitila Bai baka amsar komai da komai ba? Motsi ɗaya ya yi, ko ba haka ba? Ya baka amsar komai, ko ba haka ba ne? Yana kunna fitila ya baka amsa gaba ɗaya, sai ya shiru da bakinsa kawai. To haka Shehu Tijjani yake ba da amsa a cikin ilimai. Kalma ɗaya idan ya faɗa, idan kana neman wani abu na asirarin ilimin balaga ko na hau ko sarfu, wancan ya zo yana magana kan usulul fiqh ko furu'a, wancan ya zo yana magana akan mantiki ko aruli, wannan ya zo yana neman bayani akan geography, an gane, da ilmul misaha da ilmul jafri da ilmul aufaku da ilmul dalasimi da sauransu. Wannan ya zo yana abin nan akan ilimin ɗibbu. Kaga dai wannan sun yi mu bayana tamaman, ko ba haka ba? To Shehu Tijjani yana da kimiyyar da motsi ɗaya da kalma ɗaya zai ba da amsa ga baki ɗayan ku, ba wanda zai sake magana don kowa ya gamsu. To wannan kimiyyar sai a wurin Shehu Tijjani a ganta. A shi yasa wato akwai kalmar da ya faɗa wanda tana da zurfi ƙwarai, kalmar tana da zurfi ƙwarai. Tafiyar Shehu Tijjani a cikin Allah da manzo Allah ta yi nisa, mariskarsa ta yi nisa. Wannan kalmomin da ya faɗa, Shehu Ibrahim ya ce da wannan kalmomin na tabbatar da Shehu Tijjani shehi na ne. Yawa, ba wai hakan nan saboda babana ba Tijjani ne kuma na taso gidan mu ana Tijjaniya ba, ba wannan ba ne kawai. A'a, akwai abin da na ji na gani a wurin Shehu Tijjani da na tabbatar ya fi ƙarfi na, shehi na ne. In ji Shehul Islami sahibul faida. Babbar albarka, babbar albarka. Yau Maulanmu Shehu Tijjani duka-duka wafatinsa shekara mai tanke nan da 'yan tsirari. Kamun shi ana yin ɗariƙo na sufanci kusan shekara 1000 kamun shi. Amma yanzu duk duniya babu wata ɗariƙa, ba mu muka faɗa ba, masana ne na jami'o'i masu bincike a cikin abubuwa daban-daban, na gani a conference da suka yi, duk duniya ɗariƙu na sufanci da suka rage masu rai sosai wanda ake yin su sosai da sosai guda shida ne. Suka ce a cikin wannan ɗariƙu guda shida babu wacce ta kai ɗariƙar Tijjaniya a cikin yawan mabiya a duniya, a cikin watsuwarta a ɓangarori daban-daban na duniya ba kamar Tijjaniya. Ɗariƙun nan fa kakannin kakannin Tijjaniya ne, amma saboda tsananin albarka da ƙarfin haske, shi yasa na ji wani yana cewa ai ya za a yi ga wani shekara 1000 a ce wani shekara mai tan a ce wa yake ga abu shekara 1000 ana yi ko ina duk duniya an san shi. To ai ba a nan abin yake ba, lamarin na Allah ne. Allah alama haitu ya jalar risalatahu, Allah shi ya san inda yake aje sirrinsa. A cikin shekara mai tan ɗin da bai wuce haka ba, yanzu kuma mutum ya shiga ƙasashen duniya inda musulunci yake. A halin yanzu Tijjaniya nan da muke yi, ƙarfinta Indonesia ya fi ƙarfin magana, ya fi ƙarfin magana. Indonesia, kudancin Asiya, abin da ya shafi Pakistan, ya shafi su can gaba su Singapore da ina ne, dukkaninsu Tijjanawa ne. Da a kwanan nan ɗan uwanmu ya dawo daga tsakanin Italiya da Germany ne ko Malawalu, bai fice sati ɗaya da dawowa ba, ya kaure yawo a cikin zawuyoyi na Tijjaniya a cikin wannan ƙasashe. Shi yasa albarkar wannan ɗariƙa tana da yawa. Abinda za a faɗa ba shi da iyaka a cikin Shehu Tijjani. Wata 'yan nahiya muka bi saboda babu lokacin ko ƙanƙani. Fatanmu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkar Shehu Tijjani, ya ban mu da shi zahiran wa baɗinan, ya sa muna tare da shi wato ilal liqa'i. Allah ya kiyaye mu daga dukkan nau'i na zamiya, Allah ya ƙara mana haske.
Ya tabbatar da mu hassawan almajiransa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma ina fatan za a yi min afuwa, kamar yadda muka yi sallama nan, yanzu za mu gaisuwa ne, za mu kama hanya don mu je mu rusku da wani.